Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba za a Amadu Bello ba ne ba.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Mai Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako daidai wannan lokaci kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, inda mukan ɗauko wani batu mai muhimmanci ga rayuwar al'umma, mu kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. A wani ɓangare na ci gaba da aikace-aikacen wannan tasha na ilmantarwa da kuma faɗakar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa a yau za mu duba abin da ya shafi muhalli, hususan ma wani gagarumin shiri na Bankin Duniya da gwamnatin jihar Zamfara ta samu a shiga a ciki, don ganin jihar Zamfaran ta ci gajiyar da ke akwai a cikin wannan gagarumin shiri. Domin tattauna wannan batu yanzu haka kai tsaye a ɗakin na watso muku shirye-shirye, muna tare da mai girma kwamishinan muhalli da kare ma'adinai na jihar Zamfara, Dr. Nura Isa Gusau. Dokta, muna maka barka da zuwa. To da shi ne za mu tattauna wannan batu a wannan mako kusan sa'a ɗaya. Da fatan za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin yadda wannan shiri na wannan makon zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A dokta, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da wannan gagarumin shiri na Bankin Duniya da gwamnan, ko in ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi fafutukar ganin jihar ta samu shiga ciki, wanda ke da suna ACReSAL a taƙaice. Shin me wannan shiri ke nufi?
To, alhamdulillah, salamu alaikum masu kallon mu. Wannan gagarumin shiri ne da ita ma'aikatar muhalli ta federal da ta ga cewa ya kamata a taimaki jihohi guda 19 na Najeriya, saboda ana fama da wasu abubuwa na zamantakewar kullum, wato economic problem da ke faruwa ga waɗannan ƙasashen. To, saboda haka ne aka nemi Bankin Duniya ta ba waɗannan jihohin tallafin na dala miliyan 700, $700 million. So kuma ciki ya haɗa ba wai daga wannan ministry ta environment ba ɗai, a'a, har da ministry ta agriculture, wato ta noma, da kuma akwai ministry ta water resources ta kula da abin ruwa. So su ne guda uku, su ne za su ci gadiyar wannan abun. Kuma program ne wanda zai fara kusan shekara 6 daga lokacin da ya fara wancan watan zuwa shekara 6. A taƙaice, zai taimaka ma waɗannan jihohin zamantakewarsu na kullum, watan ta wajen noma da kuma control na watan zaizayar ƙasa da sauransu. In zan maka breaking down da abin yake, kamar mu jihar Zamfara mun ba da kuɗi, mun yi shiri mun ba da kuɗi wanda mai daraja gwamna Muhammadu Bello Maradun ya bayar, wanda za a aka haɗa cikin asusun tarayya tsakaninmu da su Bankin
Duniya. Wato akwai wani kaso da ita gwamnati
za ta bayar, ta biya wannan kuɗin tun wajen wata 7, ya ba da biliyan 1. Wannan biliyan ɗin da ya bayar ita ce ta nuna cewa muna son mu shiga cikin wannan program kuma yi approving wannan program ɗin.
Masha Allah. To, takamamme ita jihar Zamfara me za ta amfana da shi ƙarƙashin wannan gagarumin shiri?
Ito gaskiya abin za ta amfana da shi, ba ni tunanin a cikin shekaru 15 zuwa 20 an taɓa samun wata gagarumar nasara kamar wannan lokacin. Don mun je Lagos wajen sati 2 da suka gabata, kuma mun yi meeting da su masu ruwa da tsaki a cikin wannan ɓangare na Bankin Duniya. Mun kuma yi presenting abubuwan da muka so a Zamfara. Cikin ikon Allah sun ba da dama kuma har sun sa kuɗi ga nasu kaso na a yi ayyuka muhimmai a Zamfara. Misali, akwai ayyuka na dams da za a yi guda biyar a Cikin jihar Zamfara, waɗanda su za su yashe su, su tabbatar da cewa sun samu ruwa a ciki, wanda ya haɗa akwai dams ɗin Bakura, akwai nan Gusau, akwai Birnin Magaji, akwai Ƙauren Namoda, akwai Gumi, kuma akwai Maradun. Waɗannan za a kowane za a yashe shi gwargwado wanda zai taimaka ma mutane su yi noman rani. Wani babban abin nan ne, gagarumin nasara ne ga wannan gwamnati, because idan ka diba ya haɗa da kusan kashi 40 zuwa 55 na jihar nan za su ƙaru na wannan ɓangaren yasar dam da za a yi, wanda har yanzu kuɗin ma sun shiga cikin asusun su, kuma muna tunanin a kowane lokaci daga yanzu za su ba da dama a samu kuɗin nan a fara aiki da na design ɗin wannan. Sannan bayan wannan akwai kuma approval da suka bayar dama wadda za a nemi waje kamar hekta 280 a local government guda biyar, wanda shi kuma site ne guda biyar aka nema wanda za a kare zaizayar ƙasa da kuma inda kamar inda ya ci kamar erosion haka, za a yi maganin wannan wajen tsaye da shi. Wannan wajen yana da girma sosai saboda wajen site ɗin guda biyar ne, kusan su ne wanda suka fi ko ina ba da wahala a cikin jihar nan.
Ɓangaren matsalar
To ɓangaren zaizayar ƙasa. To an sa su kuma su ma yana cikin wanda aka ba da approval a yi wannan. Sannan kuma akwai wani abun nan da aka yi na wanda za a taimaki mata kusan kashi 40 na kowane local government da za a yi, su kuma za su ƙaru da wani noma da aka ce ma agriculture, smart agriculture, wanda ya kamata a taimaka ma wannan matan a karanta musu, a koyar da su yadda za su yi noma ba tare da sun za su ɓata environment ba ko kuma sun yi wani abu wanda yake ba daidai ba, gurɓata environment. Shi ma muna nan muna ta studying ɗin shi. Sannan kuma kowane local government guda 14 na jihar nan, su ma akwai inda za a musu nursery, wato inda za a yi kiwon tsire-tsiren iraruwa, itace, wanda shi kuma za a yi ma kowane local government wanda za a rarraba ma mutane su yi shuke-shuke. So in ka diba wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne, saboda ko design ɗin yin wannan dams ɗin, kamar yanzu ƙoramar Gwanke sun ba da approval ɗin a yi a ƙara ta, a faɗa ta daga hekta 360, wanda kusan kashi 70 da mutane suke cikin garin nan ma ko 80 za a ce, daga nan in aka gyara ta za su iya samuwa da maganar ƙarin ruwa. Sannan kuma kaga nan ne mutane suke. So akwai su da yawa dai waɗanda muke ƙoƙarin mu an yi zaɓa ne, kuma su suka zaɓi waɗannan local government ɗin saboda tsaro. Ba wai an zaɓi wani local government ba ne an bar wani local Su suka zaɓa, suka ce ba su zuwa waje kaza, a bari sai nan da shekaru guda ko kuma shekara 2 idan an samu.
Yawwa, wannan ma yana da muhimmanci a ji. Amma yanzu dai za a fara da
Amma su suka yi wannan da kansu, suka tura ma'aikatan, suka gano cewa ga inda ya kamata su yi wannan ayyukan, suka bayar muka nema. Shi ya haɗa da Bungudu da Gumi da Gusau da Birnin Magaji da Ƙauren Namoda da wasu ɓangaren Bukkuyum dabi da Gumi da kuma shafin wajen Tsafe haka. Akwai dai inda aka haɗa su wajen, because a wajen yana da girma. To shi yasa ka ji ana abin nan.
Wanda ko ƙarƙashin wannan zaɓen ai ya iya cewa kusan kowane ɓangare na jihar
ya taɓa, lalle. Kuma sai inda ke da ruwan da inda za a aikin za a iya bi ai.
Masha Allah. To wani zai ce yaushe ake sa ran a soma wannan gagarumin aiki?
Ito, alhamdulillah, cikin goyon bayan da muka samu daga mai daraja gwamna, ai kusan za a ce ba zai wuce sati 2 ba ko zuwa sati 3.
Masha Allah.
Saboda already su sun nuna cewa ita jihar Zamfara tana cikin jihohi da muka yi fafutuka a ba mu cikin guda tara da za a fara ba kuɗin nan. Kuma sun rubuta mana, sun nuna mana cewa kuɗin nan za su shiga account ɗin jihar Zamfara kowane lokaci. In fact, mun zaci ma za su shigo wancan satin. Wasu jihohi ma har sun fara samu. Mu ne na shidda a cikin layi. So yanzu an ba jiha huɗu. So wanda muka tunanin kila kafin satin da zai zo ƙare za a zo. Aiki ne wanda ya haɗa da mutanen da suka san abin da suke yi. Ita harkar World Bank ba irin ayyukan da ake ba ne waɗanda za a ce a ba mutum ya je ya kwanta. Wannan ba haka ba ne. In ka taɓa kwabo wanda ba daidai shike ba da kuɗi, wallahi suna tsare kuɗin nan. Akwai wata jiha wanda aiki da suka yi kwanakin can, kuɗin biyan ma'aikata ma ne da za su je aiki aka rage, suka anshe kuɗin. To balantana aikin shi. Akwai monitoring unit, akwai evaluation unit, akwai project, duka suna ciki.
Takamaiman dai tsari na tabbatar da ganin yadda an ka tsara aikin
Kuma duk wanda bai taɓa aiki cikin wannan ba, so ba zai iya aiki cikin wannan harƙalla ba. Wanda ya saba da ya kwangila a bashi ya rufe, ya zubar da kaya ya tafiya shi,
sai gwamnati ta aiki mara inganci.
Yawwa, duk ba za a ɗauki wannan ba. Shi yasa kaga ana kaffa kaffa kuɗin su shigo. So far yanzu sun ba mu approval ɗin kusan dala miliyan 5 da wani abu.
Daga cikin miliyan 700.
Kuma muna tunanin za su ƙara mana kamar dala miliyan 10 sha wani abu daga wannan. So dai kaga in aka samu wannan, Jihar nan za ta ƙaru. Kuma sannan ba wai kuɗi za a baku ba cash. A'a, ma'aikata ne za su wanda suka sa ƙwararri, wanda suka saba yin aikin, za a je da su, su za su kawo ba ɗaya ba kamfani biyar ko shida su ba da cewa sun cancanta su yi. Su za su nuna mana wa'annan da wa'annan suka tunanin suna magana da su, to ta nan ne za a zo a ce su yi aiki. Bayan mutum zai ga cewa zai tashi ba, in kana da in ka riga ka ga za ka iya yi, sai ka yanka hitar da tenda ko abu, sai ka je ka shiga.
Kana da capacity.
Kana iya yi.
Na'am, masha Allah. Waɗannan kuɗi dala miliyan 700, shin kowace jiha daga cikin waɗannan jihohi 19 za ta karɓe su ko za a raba su ne tsakanin?
Ai kuɗin suna cikin kwando ne.
Na'am.
Duk wanda ke da saurin ɗiba su zai ɗiba, amma an riga an fara ba kowace jiha abin za ta kashe.
Na'am.
Yanzu an kakkasa ma kowa.
Na'am. Na'am.
Mu an ba mu namu, an ba kowace jiha nasu. Abin da ya rage yana nan, idan aikin ka yayi kyau kana iya cewa ka kashe naka, ga wani aiki sabo, bari ka ga yadda za ka yi. To shi yasa ka ga abin yana neman ka tsauna ka yi nazari, ka san ta inda za ka shigar da kanka da jiharka. Ba aiki ba ne wanda za a zo a ce ka ba mutum ya kashe kuɗi don kwabo ka taɓa ciki, wallahi kana rasa kuɗin nan. Shi yasa ka ga ana kaffa kaffa da ayi aikin nan.
Na'am.
So mu misali da aka ba wannan kuɗin na farin, za a iya samun double ɗinsu, don har mun fara magana tun Lagos kafin ma mu baro. Mun je tare da kwamishinoninmu nan da Jibo Magayaki na kwamishina na agriculture, mun je da kwamishina na water resources Ibrahim Isa Mayana da permanent secretaries ɗinsu kowane. Kuma mun je mun zauna mun yi aiki sosai a Lagos wajen kwanan mu 5 muna wannan aikin, da kuma duk kwamishinonin da ke wannan ma'aikatun a faɗin jihohin nan guda 19.
Ma'aikatu. Sha tara, na'am.
Muka je Victoria Island aka yi wannan abin, da kuma su 'yan World Bank muka yi ido da ido da su.
Na'am.
Eh.
Za mu zo daga baya mu ji muhimman batutuwan ƙila da aka tattauna a wajen wannan gagarumin taro da kuka je.
Ƙwarai.
Amma kafin nan, ka ce wannan gagarumin shiri an sha ta aiwatar da shi cikin shekaru 6. Shin mataki-mataki za a aiwatar da shi? In mataki-mataki ne, wane mataki za a fara?
Eh, mataki mataki ne, saboda ai gaba ɗaya ta World Bank project mataki ake bi.
Na'am.
Yanzu misali ai kaga abin da a gaban mu shine ya sa wayannan dam ɗin guda biyar na jihar Zamfara wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu samu, ko su kaɗai suka yi mana mu sun ishe mu, saboda mun tabbatar da cewa za a samu noman rani da za a yi ga wayannan, kuma za a samu ruwa ga wayannan.
Na'am.
Yanzu misali cikin abin da aka bayar na ƙorama Wanke, in za a yashe shi zai kai so biyar daga girman shi na yanzu.
Na yanzu.
Na yanzu. Kaga ba aikin jiha ba ce, kuɗi ne za su sa su su yi da kansu, wanda in an kai wannan zai ƙaru. Ba a taɓa cewa yau mun tashi cikin wani lokaci na wani shekara a ce babu ruwa.
A ce ba ruwa.
To kaga wannan abu ba ƙaramin gagarumin nasara ba ne ga majalisar, kuma shi yasa kuɗin. Akwai jihohin da ba su sa kuɗin ba, wanda ba a sa ba, wanda har yanzu ba su samu ba, su ma ciki. An cire su da ƙarfi.
Tunda dole sai an sa kuɗin, sharaɗi ne.
Sai ka sa kuɗi. To amma shi mai gidajen gwamna ya sa kuɗin nan tun lokacin da ya kamata. Haka ana gaya mishi ce inda za a ƙaru a sa. To kuma kaga Allah ya kawo sauƙi, abin an ba da kuɗin. Eh, za mu samu.
Don haka Zamfara yanzu tana sahun gaba cikin da za su amfana.
Tana ce mu an na shidda ko na huɗu. Mu ka rage wanda ya kamata samu kuɗi.
Bayan biyan waɗannan kuɗi na karo-karo, takamamme wane rawa ita gwamnatin jihar Zamfara za ta taka ga aiwatar da wannan shiri?
Ito dama mun shirya, akwai steering committee da kuma technical committee wanda aka sa, wanda shi SSG ya yi forming, wanda kuma dama akwai yadda tsarin da ita federal gwamnati tarayya ta ba jiha ta bi. Tsari ne rubuce shike, ba ka iya ƙara wani, ba ka iya rage wani, sai dai in yana aiki wannan ma'aikatan. So ba aiki ba ne da za a ce a wannan bai shiga ba wannan ya shiga. Su sun tsaro sun rubuta. Ministry ta environment ta ce aiki yake hannunta. Waɗanda suke tare ƙarƙashinta shine ministry na agriculture da kuma ministry da ta ma'aikacin ruwa, to su suke ƙarƙashinta.
Na albarkatun ruwa.
Sannan kuma ga waɗanda za su yi aiki, an ba da ma'aikata da tsarin da kowane ma'aikaci zai shiga, da procurement officer wanda ke saye da wanda ke diba kwangila da sauransu, da engineer wanda ke diba aiki, da kuma shi program coordinator ɗin Kamil Bungudu, wani haziƙin matashi ne ɗan Bungudu wanda ɗan jihar nan ne, shi ne driver ɗin wannan project ɗin.
Jami'in, na ɗan asalin jihar mu kenan ma. Na'am. Masha Allah.
Tun ba zai yayi nacin da ban taɓa tunani ba. Dole in ce ya yi ƙoƙari saboda yaro ne wanda ke da hazaƙa kuma ya san yadda aikin yake.
Ya nuna kishi na ganin jiha ta ta amfana.
Ya nuna kishin jiha, yana nan tun babu kowa da aka kawo shi muka ɗauke shi aka sa shi, muka sa shi gaba, bai taɓa bacci ba har wannan project ɗin ya yi. Eh.
Masha Allah.
Mm.
Baya ga wannan batu na su abun nan dam, madatsun ruwa da abun da ya shafi magance matsalar zaizayar ƙasa, ka yi batun renon iraruwa.
Mm. Mm. Eh.
Wane ƙarin haske za ka yi mana wannan ɓangaren?
Eh, nursery za a yi shi ma yana cikin wanda aka ba da dama a yi yanzu yanzu yanzu.
Na'am.
Kowane local government za a yi musu nursery wanda za a yi renon iri wanda za a raba mutanensu, ba ma irin wai na shike-shiken Zaizayar ƙasa ba, a'a, har da irin ma abinci wanda shi an yi shi ne kuma an bayar a yi ma kowane local government guda 14.
A dai haɓaka
A haɓaka. To kaga duk wanda ka so misali ba saye zai ba, kyauta za a ba da shi na local government 14 kyauta. Mun yi list ɗinsu kuma mun tura, kuma shi ma za a baya a yi. So kawai abin da ya rage lokacin da ya fara, dan mun so ma a fara cikin damuna saboda ya dan samu koda dan wata guda na ƙarshen ruwa ya zama to ko da za a je. To amma kuma ciki za a yi solar boreholes wanda za su ba kuma irin ruwa, wanda shi ma yana cikin aikin da a tafi.
Noman rani ne.
Noman rani wanda zai iya ba wani irin ruwa ya zama ta ana ba mutane ya ci. Eh.
Akwai kiyasi na adadin manoman da aka shata za su amfana?
To wallahi ba su da iyaka, sai dai wanda ba sai dai ba a san iyakan wanda za su karu da wannan ba.
Sai dai wanda rabon shi ƙila bai tsaga.
Amma Abinda na sani yana da yawa, ba iri ba ne wanda za a ce ya ƙare cikin kwana guda. Za mu tsare, mu sa ido, mu tabbatar da cewa ita Ministry Agriculture, tun da ɓangaren ta ne, tana da shi, da kuma forestry, su suke ciki.
Ɓangaren
Ɓangaren gandun daji. Ɓangaren gandun daji su za su yi playing wannan role din, dan mun fara magana da shi ma commissioner, kuma yana da labarin za a yi haka. Su kaga idan aka yi kamar gadin su da kula da su da kuma gaba da za a yi, shi ya kamata ya ɗauki wannan ɓangare, ba wai sai mata environment ba. Abin da ya sake ƙarshen environment, saboda su a tsarin Bankin Duniya, a Ministry ta Environment tana cikin da tana riƙe da agriculture da natural resources.
Duk ƙarƙashin ta
Duk ƙarƙashin ta suke. To su ne aka ciccire part of natural resources da ake magana da suke ƙarƙashin agriculture da ruwa. So duk kusan abu ɗaya ne. So amma environment ita ce take hosting, Ita ce uwa.
Ita ce uwa.
Wa'annan kiransu take yi, ta yi aiki da su inda ya kamata ta ba su nasu haƙƙi ta yi, amma ita an so kuɗin kuma take yi. Eh.
Ka yi bayanin abin da kusan duk waɗanda suka sanya da shi Babban Bankin Duniya ke gudanar da aikin shi sun san haka abin yake, na cewa suna da tsari da ka'idoji waɗanda kuma saba ma waɗannan tsare-tsare ko ka'idoji matsala ne, suna iya kai ga a dakatar da Aikin gabaki ɗaya.
aikin ba. Ƙwarai da gaske.
Waɗanne matakai kuka ɗauka a matakin jiha don rigakafin samun irin wannan matsala?
Eh to ai ka san fi sabilillah aiki duk inda ka samu wanda zai iya tsayawa. Ni misali na sha aiki da irin wannan organization cikin ayyukan da na yi waje da yawa, ƙasashe daban-daban da na zauna a duniya, na san yadda ake wannan abu. Kuma da numa mai daraja gwamna bayani, ya gamsu, ya ce in je in yi abin nan yadda ya kamata ka a samu matsala, kuma ba zai sa hannu ba, kowa ba zai sa hannu. So kaga wanda ya gaya ma haka, ai tunda ni ne driver nake kan seat, ni zan ƙoƙarin in ga mutane abin da aka yi, duk abin da za su tambaya na taɓa yin shi ko na yi shi ko kuma na sai da ake yin shi, ba wai sabo ba ne gare ni. So illa kawai zan gaya ma shi coordinator da kuma ministries ɗin nan ga yadda ya kamata a yi, saboda ni ne chairman na steering committee, permanent secretary kuma shine chairman na technical committee na environment. So aikin yana ƙarƙashin mu, dole ne mu tsaya mu tsara shi. Ba za mu so a goce ko a kauce ma hanya ba a ce, because idan aka yi son rai jiha ta faɗa, rashi za mu yi babba.
Ba kaɗan ba.
Kuɗaɗe ne wanda kila in muka lallaba mutanen nan aka samu abin da aka so cikin harka, za a yin aiki da zai tasan kusan biliyan 20 zuwa 30.
Kuma shekaru aru aru ana cin gajiya.
Shekaru. So yau ina akwai abin da ya fi a ce don mun samu wannan abubuwan kyauta? So kaga abu ne wanda ko jiha ba ta da kuɗi za ta yi wannan aikin. To sai an tsaya an tsare, an bi gaskiya, an samu abin nan.
Dama ce aka samu.
Haka muka tafa fituka abin da su dare da sai maka biyan in baka riƙe da waya sai ka yi misa wani abu, a ce ka aiko ka za mu aika, ka yi rubutu kaza, kamar wani yana nan lokaci sai a baka awa 2 a ce ka ba da kaza, ka yi kaza.
Wani abin da za a ce ka yi akwai lokacin
To sai an yi ta yi. Shi yasa akwai lokacin da muke Abuja ana cewa mu dawo, na ce ba za mu yi mu dawo ba saboda muna kusa gare su. Duk abin da ya faru muna ga mu ga su.
Kwarai, zai yi sauƙi.
Kuma can zai yi sauƙi, ka yi samun natsuwa ka yi.
abin da ya
To sai da muka saita ta sannan muka dawo. Eh.
Ka yi magana taron da kuka je na kwanaki a Ikko. Me za ka ƙara ma masu kallon haske game da shin wace waina aka tuya wajen wannan
Eh, babban taron da aka yi da su mutanen World Bank ne da kuma duk wanda yake ciki, wanda ke da hannu a cikin wannan harkar aikin da za a yi, da ministocinsu guda uku da kuma duka commissioners ɗin jihohin nan za su ƙaru guda 19, da commissioners ɗin duka wannan ministers ɗin guda uku su ma guda 19 tara, da kuma duk wanda ke da hannu wanda taɓa aiki na World Bank yana wajen. An zauna ne an tattauna, an karanta ma kowa abin da ya kamata a yi ga wannan aiki. An ja kunnen kowa ga yadda ake yin aikin, tsare-tsaren da ake yi. In ka yi kaza ga abin da za ka yi kaza, in ka samu kaza ga abin da za ka samu. Shine aka tsara ma kowa. Kada ka ce baka ji ba, za ka ji daga bakinsu. Sun gaya ma kowa kuma sun kan. Sannan akwai yadda suka yi, misali ma'aikatanmu wanda za su yi aiki kamar secretariat din ƙarƙashin coordinator, an gaya ma kowa aikin shi.
Tun daga procurement har technical supervision har engineering, duka an ba kowa haƙƙin shi.
Kowa ga aiki ne.
Ita ministry ita adda haƙƙin aiki. A cikin tsari babu wanda a wajen ministry.
Duka ƙarshe suke.
Duk ƙarƙashin ministry suke. Da chairman steering committee da chairman technical committee su ne daga ministry. Sai kwamishinoninta guda uku, shine bayan kwamishina na environment, na muhalli, da kwamishina na noma, albarkatun ruwa da sauransu, da na water resources.
Albarkatun ruwa.
Su ne suke cikin wannan aikin, commissioners uku da permanent secretary uku da kuma shi a wannan coordinator ɗin, shine Kamilu Zaid Bungudu.
Na'am. Masha Allah. A waɗannan sharuɗɗa da suka bayar, na san abubuwa in sun bijiro irin waɗannan akwai sharuɗɗan da ƙila aka gindaya kafin jiha ta cancanci ta amfana.
Gindaya kuma shata za ka ce.
Waɗanda aka shata ma misali a shata.
To, ka ce gindaya.
Dakta.
Malam Sani, gindaya ga kawai ne. Ni ban taɓa jin ta ba.
Kamar ma'ana aka shata.
To aka shata.
Yawwa.
Eh.
Akwai ƙa'idoji da sharuɗɗa da za a shata a ce sai jiha ta cika su sannan ta cancanci ta amfana da waɗannan.
Eh. Eh. Eh.
Waɗannan sharuɗɗa ne.
Ito, sharuɗan da suka ba mu shine a sa wanda yake da cancanta ya ja aikin nan.
Eh. Na'am.
Akwai takardun da suka karɓa da kuma interview da suka yi mana tuntuni na kamar Zoom na internet da muka yi da su, muka yi magana da su.
Na'am.
Su daga magana ma sun san kana iya ko baka iya.
Ko baka iya.
Sannan bayan wannan, babban abin da suka so shine wannan counterpart da aka ce mishi wanda zaka ba da naka kuɗi, kuɗin karo karo.
Eh, kuɗin karo-karo.
To in dai ka ba da su, za su gaya maka sharuɗɗa. Za ka samu office wanda za ka yi, su za su biya daga baya ka gyara. Za ka samu mota wanda za su ma za su sayi motocin da za a yi aikin. Za ka samu duk wannan abubuwan da za a yi wanda su through wannan za a ba da su. To kaga an ka ba da su, aka faɗi in ka biya wannan buƙatun, to daga nan za su ce to wannan ka shiga ciki. Sai su saka cikin wanda ya kamata ka yi aikin. To kuma duk mun cika su. Mun sha yin wannan ayyuka na IFAD an yi da sauransu, na NIMAP wanda ba mu samu ba, an yi su da wanda an yi na fadama, ga suna ana yi.
Ƙwarai. An yi na fadama.
To akwai kuma mutane haziƙai a cikin gwamnatin nan wanda suka taɓa yin aikin, kamar permanent secretary na agriculture yana da experience a kullum ko da yaushe.
Ƙwarai. Ƙwarai. Tsohon coordinator ne na fadama, ƙwarai.
Eh, to ya san abin da yake shi ma. Ko na environment suna nan duka sun san abin da suke.
Aliyu Altine Shinkafi, ƙwarai. Na'am.
Sun san doka kuma sun san aiki. So kaga ga wayannan mutanen, irin mutanen ba za ka ce za a samu matsala ba. Sannan akwai kwamishinonin kamar Jibo Magayaki na agriculture ya san abin da yake. Haka kwamishinan na shi na ruwa shi ma injiniya Isma shi ma ya san abin da yake.
Injiniya. Na'am.
So su ne drivers. Na gaya musu na ce ni ban ki kowa cikin ku ya hau kwamiti ɗin nan ba saboda na san kuna nan.
Ƙwarai. Kuma
Ko ba ku nan, in ba ni nan ku za ku iya yi.
Kuma kuna iya.
Ba aikin environment ɗaya ba ne, a aikin ci gaban wannan gwamnatin ce.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Muga cewa ta ci gaba kuma an yi wannan fafutukar da muke na a zo a kawo mutane a ci gaba.
Ayyukan ci gaba.
To wannan shine babban gagarumin nasarar da mai daraja gwamna yayi.
Masha Allah.
Eh.
Baya ga waɗannan ayyuka da za a gani a zahiri, na san akwai alkhairai daban-daban waɗanda ke ƙunshe cikin wannan gagarumin shiri. Tunda an ce za a zo a gina dam, a yi mi, a yi mi, akwai maganar ɗaukan ma'aikata, akwai maganar sayan kayayyakin aiki da sauransu. Wane tsokaci za ka yi game da abin da jiha za ta amfana da shi ta waɗannan ɓangarora?
Ito, ai insha Allah kaga ai abu ne yanzu misali ai yasar dam ba ƙaramin aiki ba ne. Ina tabbatar maka na sha aikin yasar dam wasu ƙasashen duniya. Ko ba a so ba za a rasa lebar 500 ba cikin wannan aiki. Ba za a rasa wanda suke technical abu kamar misali suke da ilimin yin wannan aikin su kuma mu za su 150 ko wani abu. So babban aiki ne wanda zai haɗa da duk inda aka kai wannan aiki mutanen nan za su ƙaru, za su samu ci gaba kusan shekara 6 da a tafi. Ba ƙaramin aiki ba ne. In ka dibi ran da aka aka karanta aikin nan ga projector kowa ya ji, wasu shiru sun kai saboda wasu ba su taɓa tunanin ana aiki haka ba.
Saboda ana yin haka ba.
To amma wanda sai da ake yin babban project ya san cewa ba abubuwa ba ne wanda abin da yake so shine ka san wanda ya saba aiki nan, wanda ya iya.
Ba sabon abu ba ne. Na'am.
To shi yasa kaga ake yin shi, ake bin shi according to book. Ba mu muke ba da kwangila ba, ba kuma mu muke ba da kuɗi ba. Amma mu za mu tsare in an ka ba da, in muka ce ga wanda ya kamata ya aiki, mu tabbatar da shi za yi shi.
Ya yi aiki daidai da yarjejeniyar da an kai.
Eh, sai dai ba jiha za ta ba da kwangila ba, ba aikin ta ba ne.
Na'am.
Sai dai ta tsare.
Na'am.
Ta tsare in aka ce ma'aikatan nan da za a kawo su aiki mu tabbatar da saboda mi, saboda idan aka ce za a bi haka za a iya samun matsala. Wani a bashi kuɗi ya je ya kwanta.
Ƙwarai, kaga an samu akasi.
Wani yadda ya saba yi a bashi kuɗi tunda akwai su da mun ta samun issues a cikin jihar nan za mutum anshi kuɗi mirsisi zai yi. Ya anshi kuɗi ya kashe kuma ya ga kuma ba abin zai faru.
To kenan.
So kaga issue ɗin nan ba wai ya tsaya ga gwamnati ɗaya ba ne, a'a har da mu.
Saboda ba wai wani ke gaya min, na sani.
Ka sani.
Akwai za a ba mutum kuɗi, Jamilu, Malam Jamilu, ya ba shi kuɗi ya yi aiki. Gwamna ya zo ya sa wuta a ba shi aiki, ya sa wuta a taimaka mishi.
Kuma aikin ga shi zai unhwana.
Shi zai unhwana, a'a, jiha za ta unhwana shi.
Ba ma'ana shi ma zai unhwana.
Amma in ya ansa sai ya ɗaga, sai ga kamar ya cika son shi, ya tafi.
Ya ci wani
Ai ta bin shi. Ai ta bin shi, sai ka ga aiki sai ya yi wata 5, wata 6, wani shekara guda, sai ya dawo ya ce a sake dibawa a yanzu kuma To duk irin wannan abubuwan sai an yi ƙoƙari an tsare su, an hana shi.
Kaya sun tashi.
Sa kaga su World Bank ba su yi. Na yi aikin World Bank ya kai ƙasashe daban-daban, ya kai guda 16 ko 17 cikin shekara 15 da suka wuce.
Ba su wasa. Don haka gwargwado kana da
So na san wanda ake, na san yadda ake bin wa'annan abubuwan. So shi sa kaga ba za mu samu issue ba insha Allah.
To muna fatan haka.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon shirin ke karɓar bakuncin mai girma kwamishinan muhalli da kare ma'adanai na jihar Zamfara, Dr. Nura Isa Gusau. Kuma muna tattaunawa ne game da wani gagarumin shiri na Babban Bankin Duniya mai suna ACReSAL a taƙaice, wanda jihar Zamfara na cikin jihohi 19 da suka yi nasarar shiga cikin wannan gagarumin shiri. Kawo yanzu dai kun ji matashiya game da me wannan shiri ke nufi da kuma a wato sharuɗa da ita ko kuma shi Babban Bankin Duniya ya gindaya ko ya shata, kamar yadda mai girma kwamishina ya ce ya ganewa ya shata, kuma ita gwamnatin jihar Zamfara ta cika su tun daga ɓangaren biyan kuɗin karo-karo na naira miliyan 1,000 da kuma sauran tsare-tsare da ma kwamiti da aka kafa don tabbatar da ganin an aiwatar da waɗannan tsare-tsare ko ayyuka kamar yadda aka tsara. Za mu ci gaba. Ayyuka irin waɗannan akwai abubuwan da akan ɗan hango ƙila suna iya faruwa ɓangaren ƙalubale ko matsaloli, kuma wannan zai ba da dama a ɗauki matakai na rigakafin ƙila faruwarsu. A wannan ɓangare, me kuke kallo a matsayin ƙalubale ga aiwatar da wannan gagarumin aiki a jihar Zamfara?
Ito babban ƙalubale da nika tunanin zai iya abin nan shine rashin gano ko kuma fahimta aikin ga mutane da za a yi ma aikin nan. Saboda kullum ina gaya maka, Malam Jamilu, akwai mutane da yawa wanda suka ganin kamar ita gwamnati da kuma aikin gwamnati kawai ɗiba ake aje a kwanta huta, ba aikin da ya kamata ba ne. An baka amana ne ta mutane da dukiyarsu, ka kare su da jininka da mutuncinka da lahiyarka.
Amana ce.
Ƙur'ani ka rantse. To ina ganin duk wanda ya sa abin da yake ba zai so ya kauce daga wannan tsarin ba, sai dai in mahaukaci ne kuma ya saba da yi. To kuma in yana so a dinga ƙwanƙwasa mishi ana tambayar shi ya yi rashin gaskiya, wannan shi ya zaɓi wannan hanya. So wannan abun shine babban abun da ke cin ayyukan da za su ci gaba, amma nan ba ma nan ba, duka faɗin Najeriya.
Shine babban ƙalubale.
Babban ƙalubalen. So kaga sauƙin abin da aka samu shine wannan aikin ba jiha za ta ɗauka ta ba mutane ba, balle su ce ba su yi. Amma jiha ta sa yadda za a taimaka ma mutane su kuma ya zamanto ba wai 'yan waje za su yi aikin nan ba. A'a, za a ba da aiki su haɗa kai da 'yan nan, amma su gwada musu yadda za su yi aiki.
Yadda za a yi kan sharuɗan da aka tsara.
Shan sharuɗan da aka tsara, su za su tsare su. Ba wai an ce an kwashe aikin ba ne an kai ma wani. Ba kuma kowane aiki ba ne misali zaka ce zaka ba ɗan jiha. Akwai abin da ka san ba zai iya yi ba.
Ba zai iya ba.
Dan me zaka ɗauka bakanike da Kaduna ya ma gyaran mota Gusau?
Saboda ƙila ba a samun mai iya.
Ba mu, ko kuma ka ce ka je asibiti Kano.
Matsalar ta fi ƙarfin nan.
To ka gani akwai abubuwa waɗanda sai ka yi, sai ka neme su waje. Ka kira wanda ya san, wanda ya taɓa yi, ya sa ka, ya saita ka kafin ka yi aikin nan daidai. To irin wannan shi yasa kaga wasu za su ce a an ɗauko wani daga waje ko a duk ba haka ba ne. Maganar cancanta ne. Yau in nace zaka zo ka canza mini studio ɗin nan ka buga mata katako, akwai sababbin abubuwan da za a yi sabbi wanda zai hana ƙara ta fita ko wani abu. Duk za a maybe duk garin ba a taɓa yin shi ba.
Don haka sai an ɗauko wani daga wajen
To dole sai ka nemo wanda daga Kaduna ko Abuja ko Lagos wanda ya taɓa aiki. To haka shi yasa ga wasu ayyukan wasu 'yan jiha ba su iya yi. Kuma za su ta ƙorafin cewa ba a ba su ba.
Don haka dole a biɗo su daga waje.
Ba haka ba ne. Maganar cancanta ne. In za ka ba mutane abin da ya fi, to ka zaɓa musu wanda ya fi.
Ƙwarai da gaske.
Ba ka ɗauki wanda available ba.
Wanda kuma su 'yan jiha ke iya yi, za a ƙoƙarin ganin an ba su hanyar da suna.
Sai a ba su. Kamar misali sayan kayan aiki, kamar sayan abin nan, ɗaukar ma'aikata da kuma sayan ba ayyukan kawo supply.
Ɓangaren leburori da sauransu.
Duk kaga wannan ai akwai cikin gari. Ba za mu bari ma ya bar jihar nan ba. Amma kamar design na yin dam ɗin da sauransu, ni na samu da design ɗin ba. Akwai ma takaddun da sai kana da su.
Sannan aka iya baka wannan aikin.
Saka ma iya aiki. Misali, sai ka yi digiri na kaza, sai ka yi aiki shekara 30 ko 25, sai ka samu wani certificate, duk sai ka yi su kahin ma a baka.
Experience kenan. Wayannan duk sai ka cika su A iya baka wannan aikin.
To kaga in ka diba ni na san ba wai wasu ba ba yauwa.
Samun masu irin wannan aiki ne gaskiya Allah.
So irin wannan duk sai ka diddiba su. Musu suka shata su, ba mu ba.
Kuma dole sai an bi.
Sai an bi su.
Ba compromise.
Ba, babu compromise.
Ta bature.
Ko kana da kamfani ko ya aikin biliyan 100, in dai bai taɓa wannan aiki ba kuma bai da wannan cancanta, ba za su bashi ba.
Kuma wannan duk dai matakai ne na rigakafi a samu matsala.
Yau a samu, because idan aka samu matsalar wani ya ce aka ce an samu matsala, za a ce ai ka saba yi, dan me ka samu matsala? Amma ka ce a wannan shi an harin shi yasa na samu matsala, da su ba za su yarda da wannan. Shi ba ture bai yarda da wannan matsala, sai ya bi ta inda ta hito ya toshe ta.
Inda aka hito ƙwarai. Masha Allah. Kafin mu cirata zuwa ga wani batu na daban, me kake ganin yana da muhimmanci a wannan gaba ta wannan gagarumin shiri na ACReSAL wanda kila ban tambayi ka ba, amma akwai buƙatar al'ummar jihar Zamfara su ji daga bakinka?
Ito abin da ke da mahimmanci shine kowa ya san cewa abubuwan nan da ake yi na jihar nan ba wai abubuwan gwamnati ɗaya ba ne, a nasu ne muke, mu 'yan gadi ne, tsaro an ka ba mu, kuma sai ana yin haƙuri ga komi da kake son ka yi. Yanzu misali, lokacin da muke ta ƙoƙarin tafiye-tafiyen nan, wasu mu daga cikinsu duk da suke wannan ayyukan ba biyan su ake yi ba, ba kuma an ce sai sun shi kwanakin da za su yi ba ne, amma yana yiwuwa ka yi tafiyar wata ɗaya, wata 2 kana neman wannan abun, za ka kama kana canza wani baka komi.
Aiki ne ko canja.
Amma kuma aiki ne, za ka iya zama a ce ka ba Abuja kwanan da na baro jirgi za mu shigo nan, har mun kawo Bungudu suka ce akwai meeting 11, kuma sai kowa ya tafi.
Ko ka koma.
Babu da zan yi, sai ni ce wa direba koma Sokoto. Ni koma Sokoto, ni samu jirgin safe ƙarfe 8, ni faɗa na bishi. So kaga irin wannan abubuwan da sai kana sai ka yi abubuwa yana da muhimmanci mutane su gano cewa abubuwan nan ba wai zaune ake ba, kuma gwamnati tana ƙoƙarin ta yi.
Sadaukar da kai kenan.
Babban matsalar da take samu shine rashin kuɗin shigowa, wanda kowace jiha tana kallon wannan abu.
Matsala ce ruwan dare.
Kwarai da gaske.
Kwarai. Masha Allah. To, mai girma kwamishina, bari mu dibi wani batu shi ma mai muhimmanci wanda alhaki ne ƙarƙashin ko in ce ke wuyan wannan ma'aikata taka, abin da ya shafi ma'adinai. Wanda a wannan mako da ya shige ne gwamnatin jihar Zamfara ta karɓi baƙuncin wani kwamiti ko in ce tawaga daga hukumar nan mai kula da haɓaka samar da kuɗaɗen shiga da kuma abin da shafi albashi ko kuma raba daidai na kuɗaɗen shiga ga matakan gwamnati. Wani ƙarin haske za ka yi ma masu kallon mu game da me wannan kwamiti ya zo yi a jihar Zamfara?
Ito shi wannan kwamiti da wanda su wannan hukumar ta shigar da kuɗi a taro material abin nan a Revenue Mobilization and Fiscal Commission suka yi, a bayan muka fara na aiki da su kusan shekaran mu 2.5 muna bibiyar su akan su ƙara ma Zamfara kason kuɗin shiga. Saboda mu su amfanin wannan hukumar shine duk abin da Najeriya ta samu tun daga oil revenue na mai da na ma'adanai da duk inda kuɗi suka shigowa, za ta ɗibi kuɗaɗen nan ne gaba ɗaya ta tara su waje guda, sai ta raba ma kowace jiha daga radda abin da kasa. Shi yasa kaga masu samun kashi 13 na derivation ake ba su kuɗaɗen da suka fi kafin su a raba ma jihohin guda 36.
Ɓangaren masu albarkatun mai.
So sai suka cewa ma'adanai suna da babban mahimmancin da ya kamata a ba su dama da su yi wannan aikin, su ma su faɗi abin da suke samu don su samu kuɗin shigowa. To kuma akwai Solid Mineral Development Funds wanda aka yi tuntuni, federal government ta yi su, wanda ya kamata a ce ana ba waɗannan jihohin kuɗaɗen nan da kuma ayyukan da za su iya taimakawa su haɓaka mutane su yi wannan aiki na ma'adanai. Amma ba shi ba ne abin da ya kawo su. Abin da ya kawo su, suna son su san masu licensing nawa ne suke Zamfara, me suke bayawa. Already muna bin su bashi kusan biliyan 2 ko biliyan 3 da wani abu wanda federal government ya kamata karɓa gare su.
Su masu lasisi.
Ta biya Masu lasisin wajen su 160 da wani abu waɗanda ba su biya ba, wanda su ma za a yi meeting da su a ji me ya hana su biya. Duk da yake akwai wannan dakatarwa da aka yi na aiki, amma shi wannan biyan da ake na shekara-shekara ya kamata ce kana biyan shi. Sannan ita su ma'adan da kake gani, akwai report da nuna cewa a kowace shekara Najeriya tana rasa kusan dala biliyan 90 daga satan ma'adanai. $90 billion, dala biliyan 90 suke rasawa daga satan ma'adanai da ake, wanda bai shiga cikin Jari ko kuma bai shiga cikin account ɗin gwamnati, wanda tsakankanin masu satan ne da gefe da masu aiki na ƙauyuka da masu sayar da sayarwa.
Duk shekara. Tabɗi. Masu ba bisa ƙa'ida ba da sauransu.
To mun zauna mun tantance inda matsalolin suke, mun yi meeting da su ba ɗaya ba biyu ba a Abuja, da wanda da ni muka je da ita Fa'iq Ahmed, ita kwamishina ta humanitarian, da kwamishina na finance, watan na kuɗi, da sauran dai mutane da advisors guda biyu.
Na kuɗi. Na'am.
Mun yi meeting da su office ɗinsu, mun yi presentation wanda ya nuna cewa lallai jihar Zamfara tana son ƙarin kuɗaɗe, saboda dama abin da ke kawo wacce aka contributing ga wayannan kuɗaɗen shine abin da ka samu kabba gwamnati tarayya revenue, shine za a tara a yi lissafi a baka naka derivation na 13%. To tunda mu ba a yin noma mafi wajejen nan, ba a yin aikin ma'adanai, ba a wasu ayyuka na wasu kasuwanni da aka rufe, kaga wayannan abubuwan guda uku sun tsaye da kuɗin shigowa, ba ma ga federal gwamnati ba, har da na jiha. To dole sai an nemi inda za a tallafo ma jihar nan ta dawo back ta yi aiki. Misali, ka ba da 'yan kuɗi canji na da ake bawa, a ce an ba da kuɗin da za a raba albashi. Akwai lokutan da jihar nan in an ka raba kuɗin, aka ba biya albashi, aka cire kuɗin da ya kamata a yi aiki da su dole dole dole, za a ga babu komi.
Kuɗin da sun ƙare.
Kuɗin sun ƙare. Kuma ba wai wani ya ɗauke su, a haka an ka bamu. Wani lokaci sai an karɓa daga wani waje an tara. Ga rashin tsaro yana cin kuɗaɗen nan. In ba kusa gwamnati ba za ka iya gane irin fafutukar da shi gwamnati ke yi ba, don ba aikin da za ka tattausaya wa mutanen nan.
Hakikanin me ka faruwa ba.
Mai daraja gwamnati kullum tsaye yake ga cewa an yi wannan abin daidai. Yana da damuwa. Za ka ga wani lokaci an kawo mishi abinci ya zauna, an kira shi an ce an yi abu ɗan sadau ko sai hankalin shi ya tashi, kila ma ba zai ci abincin ba.
Mata cin abinci ke.
Na ga wannan ban san iyaka ba. Wani lokaci za mu je Juma'a ma ya ce yanzu an ƙara sallah ai kaza, sai ka ta mamaki, sai ka ce to waɗanda suke kan wannan abin, yadda ka san a ce yau kana wani waje ga iyalin ko gidanka ya shiga cikin wani matsala, haka ka ɗauka abubuwan nan.
Ƙwarai. Dole.
To shi za ga wani lokaci duk an harzuka su, abubuwa sun tattaso, ba za su gane ba.
Musamman wanda a nesa da su.
Sai ba ka gane abin da ake ciki.
Ƙwarai.
So kuma kullum to kuma ana nan yi, kuma za ka ga wani yaro ya tashi ya yi rubutu daga cikin ɗakin uwata ya ce a ba ku yi komai ba, ba ku kaza, kun yi kaza, ba su da labari.
Ba su da ƙwarai.
Wasu in ka buɗe musu abin da aka yi ba su iya bacci.
Ƙwarai.
To amma wanda yake kusa zai iya gani sai ya ta haƙuri, amma shi leadership haka aka ce dole sai ka ɗauki wannan hular ka riƙe.
Jagoranci ƙwarai. Tabbas ƙwarai.
Eh, haka.
Na'am. Kana bayani game da dalilin zuwan wannan kwamiti cewa kun tafi Abuja, na'am.
Eh to, da muka je bayan mun ƙare sai suka ce za su diba su gani, su sa kwamiti a can a tantance wa'annan abubuwan a gani ina ne za a iya taimaka ma jiha.
Na'am.
Wanda ni ne kuma chairman na kwamiti din. Sun zo nan Abuja, Zamfara, na yi presenting, na gwada musu gaskiya inda ma'adanan suke da inda matsalar take da yadda za a yi a shawo kan wannan matsalar da har ita jiha ta karu. Kuma har ma yana cewa zai bani kakakinsu na idan za su je su jihohi in je in taimaka.
Na'am.
Ni ce a dai bari in ƙara da jihata.
Irin da ya ji daɗin ƙila bayanan da ka yi.
Eh, eh, to mun zo mun zauna, kuma duk wanda ya kamata wanda ke da hannu da cikin maganan nan ya zo.
Na'am.
Shi a chairman na Board of Internal Revenue yana wajen, akwai AG na shi accountant general na jiha, akwai deputy accountant general, akwai commissioner da dai sauransu.
Kwamishinan kuɗi ƙwarai.
Duk mun zauna tare da su kuma an musu bayanai kuma sun gamsu. Yanzu an haɗa wani kwamiti da za su hitar da wa'annan abu. Idan muka aika report ɗin nan nasu, shi zai ba su dama su ce ya kamata a ƙara ma Zamfara kaza, sai mu samu ƙari daga abin da muke samu da kuɗin shigowa.
Honorable, kana magana ƙari. Shin dama akwai wani abu da aka ba Zamfara ɓangaren derivation ɗin?
Ana bayarwa amma ba ka sani saboda ba yawa gare su ba.
Na'am.
Ana bayarwa cikin kuɗin da ake bayarwa ne idan aka je aka kashen da ake yi ana bayarwa.
Wannan na wata-wata.
Amma in ka diba, saboda mu ba mu da mining infrastructure da aka yi yadda ya kamata a ce tana cin gadiyar wannan abun.
Yadda ya kamata.
Inda yanzu babu wannan ban da aka sa na hana harkar ma'adanai, da kuɗin za su ƙaru.
Haƙar ma'adinai. Na'am.
To yanzu abin da ma muka ƙoƙarin mu yi shine a ba da dama gwamnatin tarayya ta ɗaga wannan, kowa ya koma aikin shi.
Na'am.
Saboda mun gano cewa mahiyancin suke da wayannan wajejen da suka ba su, wasu sun zo suna aikin ƙarƙashin fage, ta bayan fage.
Ta bayan fage.
So kaga wannan abun ya zama problem.
Ƙwarai.
So amma yan ka ba kowa ya tsare na shi, za a samu kuɗin shigowa kuma za a ci gaba da wannan abun nan. Eh.
Tun kafin batun tsaida haƙar ma'adinai a jihar Zamfara, ko a baya an ta kokawa ga cewa babu wani takamaiman tsari a ƙasa wanda har ita gwamnatin jihar Zamfara za ta riƙa cin gajiyar waɗannan kuɗaɗe da kake magana na derivation.
Mm. Mm.
Shin Akwai wata huɓɓasa na yin kyakkyawan tsarin da za a yi cin wannan gajiya yadda ya kamata yanzu haka?
In ka san mu akwai da yaushe nan da jihar nan da yadda mutane suke kallon abu, ba har rana guda aka yi abubuwan nan ba.
Na'am.
Daga ran da aka yi ministry ɗin nan 1999, yana zaman tuni ne na fara aiki ministry ɗin nan. Na san abin da na bari wajen nan. Ni na fara ɗaukan ma'aikaci a wajen nan, kuma ni na fara aiki zama staff na farin a 1999 da kwamishina na Jiba Magayaki, tare maka aiki da shi kafin mai daraja gwamna zo Matawalle Ahmad Bala, shi ma kwamishina. So akwai tsare-tsare da ba a yi ba shekarun da suka wuce waɗanda ba za a yi ba yanzu kawai rana ɗaya ka faɗo.
Zama guda.
Yanzu misali, kayan ministry tun daga lokacin akwai tsarin da ya kamata ka sa na ka sai ka yi acquiring, ka nemi wajejen da za a yi ma'adanan nan, ka sa a biya kuɗi, a yi bincike, ka aje wa'annan, ka shirya musu data bank, watan ilimin yadda wajejen da suke na jiha wanda mutane za su dinga saya, ka yi wasu agencies, duk kamata ana tafiya da su a hankali, blueprint wanda har za a kawo ga inda za ka ci gadiyar abun nan.
Wanda zai shigo. Na'am.
So magana gaskiya ba a yi wannan tsarin ba.
Tun daga tashin farko.
Kuma ba ma wai irin ministry na ba, kusan abubuwa da yawa da suke shan wahala a jihar nan shine ba a tsaro su ba daga baya. Kuma baka tana tsara cikin shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5.
Zama guda.
Yanzu misali zan baka kamar hukumar da ke kula da land and survey, GIS da ake da sauransu.
Wato a ƙasa da sarki.
Ƙasa da abun nan. Akwai agency da suke ba da certificate da sauransu.
Ok, ZAGIS ɗin nan.
ZAGIS da sauransu.
Na'am.
In ka diba wasu jihohi sun kai shekara 10 da su, 15, wasu 20.
Ƙwarai ba muna yake sabo gare mu.
Ka gane? Sun yi shekara 20, kamar Kaduna.
Ƙwarai.
In yanzu ka je kana neman wani land na ka ce kana son a baka wannan gidan, buga kawai za a ce maka ga mai shi, ga kuɗin shi, ga abin da yi. Tuntuni sun wuce wannan.
Sun wuce.
To yanzu baka tunanin kuɗin da ya kama na an san haraji da karɓar biyan land abin nan, mu rana ɗaya da an yi ZAGIS gobe ta ba da kuɗi.
A ce mu nan zama guda.
To duk haka ake duk cikin gwamnati sai an yi haƙuri an to amma yanzu kaga mai jira gwamnati ya sa an ba su ƙarin da ake ana tunanin cikin 'yan shekaru kaɗan duk za su zo su yi wannan abubuwan, su yi maturing har a kai ga cin gadiyarsu.
Sai an yi hankuri an ɗau lokaci. Abu ne wanda ya kamata a ce an yi shekarun baya ba a yi ba sai yanzu ake yi.
An yi shi tuntuni. Yanzu ka yi magaki a ce tun daga shekara 15 zuwa 20 jihar Zamfara kowane gida, kowane hili, kowace gona tana da certificate, tana biyan ground rent, tana biyan abin da ya kamata, tana biyan duk abin da ka'idodin da aka caji kowane gida.
Na'am. Doka.
To ka yi imagine abin da zai dinga shigo mu cikin jihar nan.
Ƙwarai. Ba kaɗan ba ne.
To ba a yi ba. To kaga rana ɗaya bai yiwuwa ka ce an yi abu jiya a ƙara ma ɗaukar information na yin wannan abun ba ƙarami ba ne.
Ba ƙarami ba ne. Sannan kuma mutane ma su karɓe shi.
Eh, sannan to kaga shi ma babban abu ne, eh.
Su yi abun da ya kamata shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. Ƙwarai da gaske. To amma akwai wani abu da kuka ɗan fara wai ɓangaren yin wannan tsarin na yadda ita jihar Zamfara za ta riƙa cin gajiyat.
Ina? Ta wajen ma'adanai.
Eh, ta ma'adinai, eh, ƙwarai.
Eh, ana yi ai kaga kamar misali cikin yawace yawacen da muka mun tsara ai yanzu mun riga mun ba su, mun riga sun ce eh za mu yi, mun riga mun yi forming company wanda jihar Zamfara tana da shi, kuma tana da site da an sanata wanda da shi za a fara buɗewa a ba ma'aikata.
Wai maganar derivation ɗin kamar yadda su ɓangaren masu samar da albarkatun mai ke yi.
Mun yi signing MOU da wajen kamfani guda 16 zuwa mai daraja gwamna, wasu Dubai, wasu a Saudi Arabia, wasu a London, wasu a wasu ƙasashe daban-daban har China, duk ko ina da Russia, duk mun yi wannan. So lokacin da aka fara magana an tunkaro za a fara aikin nan, sai aka samu issue na COVID wanda ya dakatar da kusan aikin duniya shekara 2.
Na'am.
To by the time aka dawo kuma a ci gaba da komawa a yi wannan aiki, kuma sai issue na tsaida haƙan ma'adanai ya zo. So kaga wa'annan su ne abin da suka ja mu daga baya.
Suka taka ma abin burki.
Amma yanzu insha Allahu da wa'annan su sun riga sun setting, sun ce za su je su sa gwamnati tarayya ta ɗaga wannan. Idan ta ɗaga, kaga za mu samu damar ma'aikatan nan su zo, because yanzu misali kana za ka ce mutum zai zo ya maka aiki damɓa, amma ya rubuta ya karanta ga jarida an ce ai damɓan nan ba a shiga.
Mutane na ta barin ƙwarai masu zanne.
Gwamnati ta hana a shiga damɓa.
Ƙwarai.
Gwamnatin tarayya ta hana. To kaga baka za ka ce ma mutumin ne ya zo ya maka aiki damɓa.
Gaskiya.
Shi ƙasar shi ba za ta bar shi ba.
Tabbas.
Dan za ta gaya mishi aiki da za ka yi wata ƙasa da kaza da kaza da kaza an hana a yi su waje kaza kaza.
Don haka saɓa ma doka ma ne ka je wurin.
To duk shi yasa kaga ana samun wannan problem ɗin.
Na'am. Wannan ya cirato mu ga batun gold deposit da kwanakin baya mai daraja gwamna ya tallata ma duniya cewa jihar Zamfara ta fara. Me yake ciki ina aka kwana?
Deposit ko me?
Gold deposit abin da ba ce kamar bank na shi zinari.
Eh, eh, ai da ma ka san a kwanakin baya an fara magana tattarawa da kuma encouraging waɗanda suke ayyukan sayan da sai da, because a nan ita Zamfara ita ce capital ɗin West Africa.
Eh, na'am. Ana magana Na zinari.
Magana saye da sayarwa na zinari. So abin da muka so shine yanzu an riga an yi mineral, ana nema a yi mineral buying center, har shi mai daraja gwamna ya sani yarjejeniya da kamfuna uku na waje da za su zo su yi shi, wanda da ni aka yi sani wannan abun a Dubai. So za su zo su yi waje uku. Idan suka yi waje uku ɗin nan na saye da sayarwa, za a tantance wanda ka sayarwa, ina gold ɗin nan ya hito, ina ma'adin nan ya hito, nawa ne kilon shi, nawa ne kuɗin shi. Idan aka sa shi aka tara, ta nan ne za ka biya kuɗin da ka ɗauka na wannan revenue ɗin ga jiha da kuma gwamnatin tarayya.
Tarayya.
So in aka yanzu misali, za ka ga da yawa sun zo sun sai kilo 4. Kamar shekaran jiya wani ya gaya mana shi cikin wanda suka zo daga Abuja, ya ce wani ya yi declaring ya sai kilo 4 na gold, amma Lagos government ta biya ma revenue, saboda can aka yi cinikin shi.
Kuma daga nan aka Ɗauke shi.
Daga nan aka ɗauke shi. Daga nan ya sai shi. So kaga ko da wai ba ma an haƙe shi bana, ana kawowa ne saboda masu sayan nan suke zuwa. Ta zama kamar center daga Katsina da ake yi, daga Nijar ma ana shigowa da shi, daga Mali suna shigowa nan ne cibiyar hulɗar saida.
Nan ya zama cibiya.
So kaga idan muka yi musu wajen saye da sayarwa, Allah kaɗai san nawa ne za a tara.
Kwarai, ɓangaren haraji.
To shi yasa kaga ana ƙoƙari a yi wannan. Wannan da aka gani ai nuna ma duniya ne a cewa wannan fa abu yana yiwuwa. To kuma insha Allah za a yi wannan centers ɗin wanda shi ma wanda za ta ƙaru daga wannan abun.
Wato na san wancan karon da mai daraja gwamna ya shelanta ma duniya wannan gold reserve ɗin, ya ta jawo cece kuce cike da wajen ƙasar nan, kuma sai za abin ya zo ya kwanta. Shin wani tasiri wannan ya yi ga ita yunƙurin da ita gwamnatin jiha ta yi?
Ita ya faɗakar da kowa ya san cewa ita Zamfara ba wai kawai kwance take da ake ce mana ci ma kwance ba mu san abin da muke ba. Za ka ta karanta jaridun kudu da sauran karu suna nuna cewa ita jihar nan ba ta ko kuma nan arewa ba su sa komi, ba su riƙe da komi, ba su da komi. To wannan ya jawo hankalin mutane har yadda baka zato. Ya sa mutane tun daga lokacin muka ƙara samun lunki ba nunki na masu neman su shigo su yi aiki. Wannan tallatawa da an kai na a nuna ma duniya cewa akwai shi ba ƙaramin alheri ya zama mana.
Ya zama alheri ga jiha.
Kowa ya san cewa kuma yau ina gaya maka ni zamana na wanda ya san ma'adanai daga ƙasa har saidawa, ina tabbatar maka in yau za ka yanke jihar nan ka ce ka ba su dama su yi aiki da ma'adanansu, wallahi ba mu neman kokobo.
In dai an yi abin da ya kamata.
An yi abin da ya kamata. Akwai su, ba wai issue ɗin tsoro ba ne, a'a, rashin samun dama ne da ita gwamnati tarayya ta riga ita ke da komi, take riƙe da komi ga doka. So kai ba za ka iya tashi ka ce ka zo ka ba da license da an je an gina ma'adanai, kuma ba za ka iya hana wani ba in ya zo daga wata jiha. Cikin kamfuna kashi 80 ba 'yan jiha ba ne. 'Yan jiha ma ba za su je su nema ba, saboda aiki ne da ya haɗa da kai za ka je ka nemo wajen nan ka sa kuɗinka tun ba ka samu har sai ka samu. To kaga shi yasa kaga ana ta faɗakarwa cewa 'yan jiha su ma su nema.
Masha Allah. Kusan ana nuna lokaci na hararen mu don sa'a ɗaya abin da ya rage kaɗan ne. Bari a gurguje mu leƙa a gaban mu ta ƙarshe, shine halin da duniya take ciki a wannan yanayi na musamman damina a wannan ɓangare namu. Akwai matsala ta ambaliyar ruwa tun a matakin duniya zuwa matakin ƙasa da ma nan jiha. Wani tsokaci za ka yi game da wannan batu?
Ito gaskiya alhamdulillah, wannan abin da kake gani na faruwa ba wai Najeriya kaɗai ba ne. Abu ne wanda an riga an faɗe shi, duniya gaba ɗaya ta shiga wani matsala akan issue na muhalli ga gaba ɗaya duniya ta rikice. In ka dibi abubuwan da suka faru cikin shekara ɗaya da rabi zuwa shekara 2, waɗanda suke karatun sanin abubuwan da ke faruwa duniya sun san cewa bala'i ne ya tunkari duniya gaba ɗaya, ba wai Zamfara kaɗai ba.
Ko Najeriya.
In ba Najeriya ba ce. Saboda misali kusan kashi 80 na duniya tana cikin wannan bala'i. Zan fara maka da ranar da aka yi. Ranar da aka yi Ingila da Germany da France cikin wata 2 da suka wuce, cikin shekara 800 'yan ƙasa ba su taɓa sanin an yi wani zahi da kai ga wannan ba. Motoci suka fara narkewa, tayoyin suka narke, ruwa duk inda ruwa suke suka kusan ƙone, ƙasa ta koma da ƙasa an dafa ta, an mata tanda ta, an tawa ta tanda.
Wato ɗumama yanayi dai da aka magana.
Ba su taɓa sanin wannan ba. Gulaben da kowa tun tashin wani shekara 50 70 bai taɓa gani ya ƙahe ba, ya ƙahe. Inda ba a taɓa samun wuta ba an yi wuta. To waɗannan abubuwa ne wanda suke addabi duniya gaba ɗaya. In ka diba yanzu misali Germany, Akwai wani River Rhine, sai da ya kai ga shi ma ya yi overflowing bank ɗin shi, ba a taɓa sanin ya yi ambaliya ba sai wannan lokacin.
Sai wannan karan.
Haka France, River Seine, shi ma abin da ya faru gare shi. Haka River Thames na Ingila, shi ma ya riga ya samu wannan problem. Sannan babban abin da ke gudana yanzu kamar irin Pakistan da India, kana gani Pakistan sai da suka kuma kashi 35 na ƙasar ya zama ƙarƙashin ruwa.
Subhanallah.
Kashi 35 duk inda kake, in kamar ka ce ka raba Najeriya kashi 35, ka ɗauki 35 kusan state 10, ka ce duk inda ka taka ƙasa ka ce ruwa kake.
Ƙwarai. Ruwa ne. Kashi 65 ne kawai.
Duk ba su suke ba su cikin ruwa. So kaga ba ƙaramin aiki ba.
Ba cikin ruwa.
Haka India ta shiga wannan matsala, ita kuma wannan Ganges shi ma ya cika da ruwa.
Ba ƙarami.
Haka Yangtze River na China, sai da aka kashe wuta aka inda hydro banks, dams da suke yake ba wuta a wannan river Yang ya samu matsala, Yangtze River.
Lantarki.
To kaga duk irin wannan ba wai abubuwan Najeriya kaɗai ba ne. Ruwan da ake Kano ko a yi Jigawa su flooding ƙari ne. Yanzu wannan ruwan da kake gani yau sun yi sati 4 da aka yi forecast ɗinsu. In kana diba forecast na duniya, za ka ga cewa ruwa ne yake hangin cikin Afirka gaba ɗaya, wanda sun riga suna nan ba su taɓa jayewa ba, sai dai sun samu sanyin da zai jawo su ko iska ko canjin yanayi sai su faɗo.
Ƙwarai.
Su ne suka yi ta faɗuwa. Kuma ruwan da ake yi ba wai jiha guda ake su ba. Za ka ga an fara ruwa ana yi jiha 10 Lokaci guda.
A lokaci guda.
Regional rain kenan. Za a faro tun daga Abuja, Kaduna, Katsina, Kano, duk ana yi.
Duk garin da ka wuce, duk ruwan.
To duk kuma gulabe da ribobi da suke tare daga wannan ɓangaren za su ɗebo ruwa kuma za su watso ma areas da suka bi ciki.
Ƙara cika suke. Ƙwarai.
To shi ne sa haka ana samu ba ruwan gari guda ba ne. Ai duk inda ka ga ambaliya a gari, to ba ruwan garin ba ne.
Na'am.
An yi su ne daga wani gari suka shigo.
Suka shigo, ƙwarai.
Sun bi gudanar saka sai ga an ce gulbi ya kawo. Saboda ruwan wasu maybe zo ka gamen 10 ko 20 daga nan sun kawo ma wannan wajen ruwa. To abu ne wanda ke shawo duniya gaba ɗaya.
Bari mu dawo a matakin jihar Zamfara. Na san akwai hukumomi da kan ba da wato signal, ma'ana su faɗakar da jama'a tun kafin wannan musiba ta auku. Akan ɗan yi hasashe na cewa jiha kaza da jiha kaza akwai yiwuwar za su fuskanci irin waɗannan matsaloli na ambaliya. Kuma ko a bana jihar Zamfara ta shiga cikin jerin jihohin Najeriya. Shin ya kuka yi a matakin gwamnatin jihar Zamfara da aka samu?
Eh, ai muna da department da suke in charge of wannan, kuma gaskiya an gaya mana kuma ana kan gaya mana.
Na'am.
Amma matsalar da ake samu ga wannan abin shine ana faɗin shi latti.
A makare.
A makare. Lokacin da aka gaya masu ƙasashen duniya da ake yi, za a gaya muku ne cikin focus ɗin awa 7, kwana guda, a ce zai yiwu kaza ya faru. Amma wani bai za ka tashi sai an gama ruwan za a ce maka za a yi flood. Kaga issue ɗin ka je ka faɗakar da mutane babu shi saboda an riga an yi ruwan.
Ko a ɗauki wasu matakai na rigakafi.
Ko a ɗauki wasu matakai. Amma ana yi kuma kafin a yi ruwan muna iske mutane kamar lokacin in mun a nan studio ɗin mun sha magana akan matakan za a ɗauka wanda masu zuba ruwa share cikin magudanan ruwa su bari, masu zuwa su yi gini wanda ba a ba su dama ba kan hanyoyin ruwa su dace su su bari, masu zuwa su gini yashi ko ƙasa ta inda yake kusa ga zai zazzaye ƙasa shi ma su bari.
Hanyoyin ruwa.
To duk irin wani abun su ne kaɗai measures za ka iya ɗauka ka hana ambaliya, amma ba wai ka hana wadda za ta zo daga wani gari ba. Ga ƙasashen da suka san abin da suke yi suka shirya ma wannan abubuwan, text ake ma kowa. Duk wanda ke kan gida kusa ga gulbi, kilomita 500 daga inda gulbin yake faro, kowane gida akwai text number ɗin shi. Za akwai. Idan aka yi ruwa daga Kaduna suka kwararo kafin su zo Giwa, an gaya ma duk mutanen Gusau cewa ruwa na nan tahe da gudu.
Da annan. Don haka kowa ya ta kai ne.
Cikin tahiyar da suke cikin minti 40 za su iya shigowa Tsafe. So kowa da ke in yaranka a ciki ka kore su, in shanunka ke wajen ka tafi, in gidanka na kan gaɓar ka bar wajen. So kaga nan babu wannan, wanda gwamnatin tarayya ɗaya za ta iya wannan abin, ta sa wannan matsaloli, ta ɗebi wannan abin nan ɗin information ɗin ta ba mutane shi.
Ba wannan tsari.
Eh.
Akwai wannan matsala da ita ce gaskiya ruwan dare musamman a wannan ɓangare namu, wadda ka ɗan so magana kanta ta cike magudanan ruwa da ake yi da kuma gine-gine a hanyoyin ruwa. Na san ko a bara in ban manta ba da kai da kwamishinan kula da lamuran da suka shafi musibu kun ɗan zagaya a wasu unguwanni da wannan musiba ta afka wannan gari na Gusau. Kuma akwai shiri da aka yi na cewa wasu unguwannin ma za a tada su, la'akari da haɗarin da suke ciki a waɗannan matsugunai nasu. Shin me aka yi daga waccan shekarar zuwa yau?
Eh, gaskiya mun yi abu nan da yanzu haka ma akwai aikin da ma aka yi cikin ɓangaren, akwai hayin Malam Sani ɗin nan. Mai girma gwamna ya ba da dama a yi aiki wajen nan na da kai ga wannan gidajen mutane. Kuma shi kusan Kilomita 1.5 ne zuwa 2, wanda ita ce babban magudanar ruwa ta ɓangaro daga can ta yi draining ta kawo su cikin nan wajen Tudun Wada nan. So shi ma za a yi wannan. Akwai wata ɗaya daga can wajen Bulka, ita ma za a yi aikin nata. Ita ma yana cikin wanda areas inda muka tunanin za su iya kawo mutane.
Ana samu kusan duk shekara
So amma abin da ke gudana kuma shine yanzu misali ka ce ma mutum ya tashi, ka ba shi warning, ka tada shi ko ka rushe gidan shi. Kahin wata 2 ya ƙare sai ka iske kuma na ya sabon gini a wajen daban.
wurin Ta faru nan tsunami.
To ya za ka yi? Sai to abu ne wanda ya haɗa mu kanmu sai mun tsaya mun gaya mu kanmu gaskiya. Akwai magudanar ruwa wanda kai ka san cewa nan sai yayi ruwa, ba sai an gaya maka ba, sai dai ka zauna cikin zulumi. In za ka jira za ka yi wata 4 ne ko 5 kwanci cikin zaman lafiya, amma da an fara damuna ka san cewa wannan abun nan, to sai an kira mutane an faɗakar da su, an gwada musu illar wannan abubuwan da kuma abubuwan da zai iya jawo gwamnati.
Insha Allah. To mai girma kwamishina, lokaci na hararen mu, a da me za ka rufe wannan zama?
To ina ƙara godiya dai ga ku wannan da kuka ba mu dama muka ƙoƙarin mu ga mutane abun da ya kamata su sani da tsare-tsaren da gwamnati ke yi. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara da su ƙara haƙuri da abubuwan da gwamnati ke yi. Wasu abubuwa da suka ganin suna yi ba a taɓa bayani ba ne sosai balle su gano ko kuma su fahimci abubuwan nan. Amma na san mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Bello Matawalle Maradun yana ƙoƙarin shi da san cewa ya ga ci gaban wannan jiha, kuma ba kwance yake ba, a kullum farke yake. Duk abin da ake yi yana sane, kawai sai dai ya kalle ka, ba wai shiru yake ba ko bai ji. A'a, in ka ga bai magana ba sai dai ɗauki action, amma yana sane.
Haka ƙara haƙuri,
a ƙara haƙuri, ana kai kuma lokaci na aka shigo wanda ba ma jihar nan ba, duk duniya ce ta shiga wannan jiha. In kana ɗaukan matsalar cewa jiha ce, to baka samu duniya ce ba. Shine maganar gaskiya.
Insha Allah. To muna godiya. Masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin mu na Me Muke Ciki na wannan makon, wanda ya karɓi bakuncin mai girma kwamishinan muhalli da kare ma'adinai na jihar Zamfara, Dr. Nura Isa Gusau. Kun dai ji cikakken bayani game da wani gagarumin shiri mai suna ACReSAL da Bankin Duniya ya ɗauki nauyi, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙoƙarin ganin jihar ta shiga ciki jihohin 19 da za su ci gajiyar wannan gagarumin shiri. Kun ji irin ababen da gwamnatin jihar Zamfaran ta ce jihar za ta ci gajiya daga wannan gagarumin shiri a mataki ko in ce matakai daban-daban. Sannan kuma kun ji shirye-shiryen da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke yi ta hannun ita wannan ma'aikata ta muhalli game da abin da ya shafi ma'adinai da sauran batutuwa da suka jibinci wannan ɓangare, kazalika da ma halin da duniya take ciki ɓangaren muhalli. Muna fatar waɗannan bayanai da kuka ji daga bakin bakon namu sun amfanar da ku. Godiya ta musamman ga shi mai girma kwamishinan muhalli da kare ma'adinai na jihar Zamfara, Dr. Nura Isa, bisa wannan dama da ya samu ya shigo cikin wannan shiri. Dokta, muna godiya.
To, mun gode ƙwarai.
Sai kuma ɗaukacin abokanan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku assalamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu ta Nana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo, in ba Sir Ahmadu Bello ba ne ba?